Sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo.
多謝。
A yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna muku yadda za ka shiga cikin
你好。
Exchanger naka ka duba shi wannan airdrop da aka bayar na Catizen ɗin nan guda biyu. Idan ba ku manta ba, tun a 'yan kwanakin baya suka bayar da wannan airdrop ɗin guda biyu, amma wasu nasu ya haura guda biyu. To da suka bayar ɗin kuma
你好。
Sun ba da damar da za ka iya ka tura shi zuwa cikin exchanger da kake buƙata. To yanzu already sun riga sun tura shi zuwa cikin wannan exchanger ɗin guda biyun da suka bayar. To yanzu da farko dai bara mu taɓa kan shi domin mu je nuna muku cikin exchanger da na tura nawa, sannan sai mu koma zuwa cikin ita waccan exchanger ɗin domin mu je mu checking balance mu tabbatar da ya zo shi ko bai zo ba. To yanzu da farko za mu taɓa kan shi wannan alama na airdrop ɗin kamar yadda kuke gani. Ga shi already ya riga ya wuce.
Thanks.
Already kun ga daga nan sama Ga adadin abin da suka bani, gashi airdrop 2.00
Merci beaucoup.
Bonsoir.
A Catizen kenan, wato already guda biyu suka bani, sai kuma allocation details, wato ainihin gurin da na tura shi, wato bayanan a gurin da ya sauka kenan. Already dama a zaɓi biyu suke baka. Idan kana so ka bar shi a cikin nan inda suka baka shine zaka taɓa wannan stake to earn ɗin nan. Idan kuma kana so ka tura shi zuwa cikin wata exchanger, daga nan ƙasa za su ce maka a
多謝。
To exchanger, sai ka taɓa domin ka tura shi zuwa wata exchanger da kake buƙata. Domin already zuwa cikin Binance na tura shi, tunda kun ga already gashi sun ce mana daga daidai nan a claimable CATI 0, a gashin nan a gashi equal to 0, wato already na ɗage su daga nan kenan, na tura su zuwa cikin Binance. A gashi daga daidai nan gurin gashi an kuka kula 2.0 Catizen to Binance. Already tun washe garin ranar da suka bayar da wannan airdrop ɗin, already na yi deposit ɗin shi zuwa cikin Binance kenan.
Bonsoir.
Yanzu bara mu taɓa kamar yadda kuke gani. A gashi na taɓa. Idan kuka kula wannan bayanan tura shin da na yi ne, wato successful ya riga ya tafi kenan. Gashi confirmed successful a 2.00 wato idan kuka kula gashi CATI will deposit to your Binance account automatically, gashi before September 20 2024. Gashi idan kuka kula, Wato idan kuka kula a 20 ga wata kenan suka tura shi wannan Catizen ɗin.
你好。
Idan ka yi deposit ɗin shi a wannan rana ɗin, to ba a ranar za su saka maka shi ba, sai ka ɗan jira, wato zuwa gashi a kwanan watan da suka faɗa, gashi zuwa a 2024. Idan kuka kula, wato zuwa yau, a yau muna 20 ga wata kenan, yau Juma'a, a yau ne ranar da su yi listing ɗin shi a cikin waccan exchanger ɗin. To yanzu idan kuka kula gashi ga deposit address nawa, ga kuma memo. Shikenan sai mu taɓa mai back domin mu tafi zuwa cikin waccan exchanger ɗin mu tabbatar da sun turo mana shi ko kuma ba su turo ba. To yanzu already yanzu bara mu yi back kamar yadda kuke gani.
Comment vas-tu?
Bara mu yi back already, sai mu koma zuwa cikin ita waccan exchanger ta Binance ɗin, domin ni ita na zaɓa, a cikinta na je na tura a nawa, a ciki na yi deposit ɗinta. Idan kuka kula ga Binance nawa daga daidai nan gurin haka, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan already cikin Binance ɗinka ka tura, to da farko za ka zo daidai inda aka sa wallet ɗin nan ne, amma ba Binance ba ne kuma wacce irin exchanger ka tura naka, za ka zo ka taɓa daidai inda aka saka wallet ɗin nan kamar yadda kuke gani. Already gashi na taɓa shi kamar yadda kuke gani. Gashi idan ka taɓa shi zai nuno maka shafi kamar haka. Daga daidai nan sama idan ka kula ga total balance naka, za ka ga 0.00. Already ni da ke ba komai a ciki, ba ni da USD a cikinsa. Idan ya buɗe maka akan overview ɗin nan, kai kuma sai ka taɓa wannan spot ɗin nan a daidai nan. Anan za ka ga coins ɗin da suke cikin wallet ɗinka. Idan ka taɓa kan spot ɗin nan already, sai ka ɗan dawo daga ƙasa. Already duk coins ɗin da kake da su, su za ka gani a farko wanda ka yi deposit kenan.
Su za ka fara gani a farko. Gashi balances. Idan ka kula, already ga Catizen ɗinmu a sun riga sun ɗora mana shi. Yanzu daga ɗan daidai nan sai aka ce maka launch pool. Idan ka kula, nan ga adadi ne a wannan gefe ɗin nan. Idan ka kula, gashi 2.00, wato Catizen guda biyu. Sai kuma daga ƙasa sauran coins coins ne wanda already an yi launching ɗinsu, wanda already ni kuma ban yi deposit ɗinsu ba. Wannan coins ne na kasuwa kamar yadda kuke gani. Za ku ga 0.000. Duk wanda kuka ga 0.00, already ba ni da shi kenan, ban yi deposit ɗin shi ba, na kasuwa ne. To idan ka kula daga daidai nan sama, gashi aka ce maka launch pool, wato already ba a yi launching ɗin shi ba, ana jira daidai time ɗin da za a yi launching ɗin shi, shi ake jira kenan. To yanzu idan ka kula, bari in ɗan baku misali daga wannan na ƙasa ɗin. Bara mu fara buɗe wannan na ƙasan in nuna muku wani bambanci da ke tsakani. Za mu buɗe wannan BNB ɗin nan kamar da kuke gani, na taɓa shi kamar haka. Idan kuka kula, gashi mun buɗe shi wannan BNB ɗin nan. Already daga daidai nan sama, in kuka kula, za ku ga an ba da buy and deposit, wato za ka iya P2P trading da ke shi already an yi launching ɗin shi, na kasuwa ne. Yanzu haka za ka iya sayan shi, za ka iya sayarwa. Ga shi P2P trading da kuma deposit crypto da kuma buy with USD. Za kuma ka iya saya, za ka iya deposit ɗin shi, za ka iya saya da sayarwan shi gabaki ɗaya. Idan kuka kula daga daidai nan ƙasa, ga kuma ainihin farashinsa akan kowane network da ke network network ne shi ɗin ma. Ga shi akan BTC ya yi minus 0.62%, wato farashinsa ya sauka kenan, ya sauka da 0.62%. Kuka kula da alaman jan kala aka rubuta shi. Sai daga daidai nan ƙasa kuma ya yi akan BNB BRL network, in kuka kula ya yi plus 1.67%, wato alamun ya hau kenan, wannan farashin ya hau da ɗigo ɗaya da 1.67 idan kuka kula. To wannan in kuka kula duk farashinsa ne akan network kala-kala, ga su nan network ne daban-daban. In ka bi shi har ƙarshe za ka gani. To daga daidai nan wajen kuma shine ainihin actual farashin nasa da yake a kasuwa. Idan kuka kula, gashin nan za ku ga gashi daga daidai nan aka ce maka dala, gashin nan $574.60. Shi kuma wannan na ƙasa haka, ga su nan dai haka, network network ne daban-daban. To yanzu bara mu koma zuwa cikin shi wancan Catizen ɗin yadda za ku ga bambanci da kamar yadda muka buɗe shi wannan BNB ɗin nan, saboda nuna muku wani bambancin da ke a tsakani. Yawwa, to yanzu ga Catizen ɗin shi ma, bara mu buɗe shi domin ku tabbatar da bambancin da ke a tsakani. Sakamakon shi ba a yi launching nashi ba, sai lokaci ya cika, ana jiran lokaci. Kun ga shi wancan an ba da daman a yi trading, a yi abin nan, amma shi kuma kun ga wannan aka ce maka unavailable, wato ba a baka daman da za ka yi P2P trading ko buy with USDT, ba a baka dama ba, sai dai iya deposit kaɗai aka baka dama. Gashi daga daidai nan ƙasa, wato za ka iya deposit nashi, amma ba a baka daman da za ka iya a P2P trading da sauransu ba, sakamakon ba a yi launching nashi ba, ba a yi, okay, ba a yi launching nashi ba. Sai daga daidai nan ƙasa kuma gashi suka ce maka trading will start in 11, wato 11 o'clock da kuma 2024 9 and 20. Wato abin da suke nufi a nan, za ka fara saya da sayarwan shi, za ka fara trading nashi ne misalin ƙarfe 11 daidai a ranar 20 ga watan 9 2024. Wato in kun kula, yau kenan, yau ranar Juma'a kenan, shine muke a wannan daidai da kwanan wata ɗin 20 ga watan 9 2024, da misalin ƙarfe 11 daidai. To yanzu already wannan bidiyo na yi shi ne misalin ƙarfe 6:30 da minti 4. In kuka kula, gashi nan daga daidai nan sama. To yanzu gashi nan already sauran awoyin da suka rage mana daga daidai nan ƙasa, awa 4 da minti 25 da sakankanni, ga sakan suna harbawa daga daidai nan gurin.
To yanzu already wannan shine hanyar da zaka duba ka tabbatar da sun sa ma Catizen ɗinka a cikin exchanger da ka zaɓa ko kuma ba su saka maka ba. To ni yanzu already kun ga gashi an saka min Catizen na guda biyu. Yanzu kawai zan jira, da zaran lokaci ya gama yi, ina da damar da zan iya sayar da shi ko kuma na yi P2P trading nashi da dai sauransu dai haka. Shikenan, insha Allah da fatan an fahimci wannan bidiyo. Idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sanarwa da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. A taimaka mana da liking da comment da kalma mai kyau, hakan shi ke taimaka mana ya ƙara mana ƙwarin gwiwa mu riƙa kawo muku videos masu amfani da amfanarwa sosai akai-akai ba tare da matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.